A wannan rana, wanda shine lecture akan ka'idojin rubutun Hausa, wanda muna da matsaloli da yawa a cikin wannan al'amarin. Akwai ka'idoji da yawa ga ɗaliban ilimi da suka karanta Hausa a makarantu, ko kuma Hausawa wanda ba sai da sun je makaranta ba, haka kawai sun san yadda ya kamata ka kira ka ko shi ko sa da sauransu. Don haka, insha Allahu, sakatare na wannan kwamitin shine zai gabatar mana da wannan lecture, Malam Al-Amin Muhammad, wanda shine sakatare na JIBWIS Internet Committee, Media Committee reshen jihar Adamawa, shine zai taso domin ya gabatar mana da wannan lecture. Kuma muna jan hankali da kowa ya tanadi abu rubutun shi, domin karatu ne mai fa'ida sosai. Dukkanmu muna da wannan matsalolin. Allah kuma ya sa mu gyara, Allah kuma ya amfanar da mu da abin da zai karanta. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, ina ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci na biyu da ke bayan kasuwa Gate 2, masallacin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wacce ke da national headquarter a garin Jos, ƙarƙashin kwamitin internet media wacce aka tsara gabatar da wannan seminar ko kuma ce workshop don mu fahimci tsarin ayyukanmu baki ɗaya. Da farko zan so gabatar da wannan ƙungiya wanda ya samar da ita, a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Muna fata malam da ya assasa wannan ƙungiya, Allah ya ji kanshi ya mishi gafara. Wayanda suke jagorantar wannan ƙungiya a halin yanzu, muna musu addu'a Allah ya taimake su. Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakan shi, Allah ya taimake su baki ɗaya. A nan ƙarƙashin jihar Adamawa, muna ƙarƙashin babanmu shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa, Sheikh Musa Abdullahi Jimeta. Muna fata malam Allah ya ƙara mishi lafiya da taimako, da shi da mataimakan shi baki ɗaya, tare da shugaban gudanarwa na jiha, Alhaji Muhammad Aliyu Kaka, muna fata Allah ya taimake shi ya mishi jagora, da daraktan agaji na jihar Adamawa wanda muna tare da shi a wannan wuri, Allah ya ƙara mishi lafiya da nisan kwana, shi ma da mataimakan shi, da deputy, shi ma muna nan tare da shi a wannan wuri. Allah ya saka musu da alkhairi. To, a taƙaice, yau 10 ga watan Sha'aban, shekara ta 1443 hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wacce ta zo daidai ga 14 ga watan Maris, shekara ta 2022. Mun haɗu a wannan wuri don gabatar da wato workshop, kuma darasin da aka bani aka ce in gabatar shine a tsarin rubutun Hausa, ko kuma in ce ƙa'idojin rubutun Hausa. Kasancewa wannan kwamiti yawanci tsare-tsarenta da rubuce-rubuce da Hausa muke gabatarwa. To don haka ne sai aka ce to yana da kyau in mun tashi yin gabatar da wannan workshop mu gabatar da darussa. Na farko akwai Hausa, ko kuma in ce ƙa'idar rubutun Hausa wanda aka ce ni zan gabatar. To ina fata za a sani a addu'a, Allah ya bani sa'a in gabatar da wannan daidai, kuma idan aka ji kuskure Ƙofa a buɗe take don a yi mana gyara. To a ƙarƙashin wannan zan so in gabatar da ƙunshiyar da ke cikin wannan littafi nawa. Wato ƙunshiya shine abin da aka tattara a cikin wannan littafi kenan. Na farko, bayan gabatarwa, akwai baƙaƙe da wasullar Hausa. Abin da ke gaba shine ƙa'idojin raba kalma da kuma haɗa kalma. Bayan nan akwai alamomin rubutu wanda ake amfani da su a rubutu. Daga shi sannan akwai kalmomin sharaɗi ko kuma sharuɗɗa. A gaba da shi akwai dokan rubuta suna. Abu na gaba shine insha'i. Bayan nan sai kammalawa, sannan sai in yi bayanin manazarta. To da farko dai zan faɗa kai tsaye abin da ya shafi gabatarwa. To a cikin gabatarwa zan so in gabatar da takaitaccen tarihi dangane da abin da ya shafi Hausa. Abin da ya sa na ce Hausa, ko kuma in ce in an ce za a ba da tarihin Hausa, ya kasu kashi-kashi. Akwai asalin tarihin Hausan ita kanta, akwai kuma tarihin rubutun Hausa. To kasancewa ni bayanin da nake so in yi akan rubutu ne na Hausa, zan ba da takaitaccen tarihi na abin da ya shafi rubutu ne na Hausa. Hausa ya fara ne daga ajami, wato rubutun Hausa kenan, asali daga ajami aka fara. Mecece ajami, ko kuma in ce menene ajami? Asali ajami rubutu ne na Larabci wanda ake sarrafawa daga Larabcin aka juya aka mai da shi Hausa. Kamar misali, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu", kun ga da Larabci ne, in za a rubuta da Larabci, haruffan Larabci. In za a fassara zuwa Hausa ko za a rubuta zuwa Hausa ma, yanda yake da Larabcin haka za a rubuta. Sai dai a cikin Hausa kasance akwai harfofi da babu su a cikin Larabci, sai zamanto an ƙirƙiro su, aka zo aka saka su a ciki. Wayanda kuma babu su a cikin Hausa, sai aka cire su daga cikin Larabcin. Kamar misali, a Larabci akwai ƙa, a Hausa akwai ƙa, kun ga ya tafi duka abu iri ɗaya. A Larabci akwai kalmomin da babu su wanda a Hausa akwai, kamar misali, ƙwa. Idan muka ce ƙwa a Larabce, kun ga babu shi, amma a Hausa akwai ƙwa. To kun ga lallai ne sai Hausa ta nemo yanda za ta yi ta sarrafa wannan wani harafi daga cikin Larabci, yanda mutane za su gane su fahimci ƙwa ake nufi. Kamar misali, a Larabci akwai ƙafun wanda za a rubuta ƙa, to sai a Hausa sai a je a nemo wani abu da za a sarrafa yanda zai bambanta da ƙafun ɗin nan na farko na Larabci. Sai yawanci ana amfani da ɗigo ne guda uku a sama, wanda a Larabci ɗigo biyu ne. Babu harafi mai ɗigo uku a Larabce, amma a Hausa sai aka ƙara mishi ɗigo ɗaya don ya bambanta da wancan ƙafun ɗin na farko, ya ba da wani sabon wato sauti. Wannan shine da haka aka fara. To kasancewa a wannan ajamin an yi ta samun matsaloli, kasancewa akwai kowa da fahimtar Larabcin shi, sai zamanto wannan zai yi ajamin shi, tsarin rubutun shi na daban, wannan zai je yi nashi tsarin daban, wannan ya je yi daban, wancan ya je yi daban. Sai zamanto yanda wannan zai rubuta Larabci, abin nan, ajami, labari da ajami daban, yanda wancan zai rubuta labari da ajami daban. Sai zamanto idan mutum zai zo ya karanta, ba lalle ne ya fahimta ba, ko da ya iya ajamin na wani wuri daban. Ina fata an fahimta. To kasancewa da aka yi ta samun jarrabawa na wannan, sai abun sai ya zo ya samu naƙasu a yankinmu na Hausa, a yanda tarihi ya zo min kenan. Domin ni ma na tsakuro ne daga cikin bayani na Farfesa Bunza 2002, abin da ya faɗa kenan a ciki. Bayan nan da aka zo aka yi ta samun matsaloli dangane da rubutun ajami, shine sai daga baya wasu shekaru kenan bayan haka ne Bahaushe ya ara daga Turawan Ingilishi, ya sarrafa shi, yake rubuta maganganun sa da shi. Sai je samo kalmomi na Turanci da haruffa na Turanci, sai ya zo shi ma ya sanya su a wurin shi, sai ya fara amfani da su. To a Turance su ma da za mu ɗauko haruffa na Turanci, za mu samu akwai harafin da akwai shi a Turanci wanda a Hausa ba mu da shi. Haka nan a Hausa akwai haruffan da akwai wanda a Turanci babu su. Kamar misali, a Turanci akwai pa, P kenan, pa, wanda a Hausa babu pa, sai dai fa. A Hausa kuma akwai ƙa, wanda a Turanci babu ƙa. Ina fata an fahimta. Kasancewa akwai ƙa a Hausa, Turanci babu shi, to lallai ne sai an samo yanda za a yi a sarrafa shi daga wannan harafi na Turanci, yanda da mutum ya gani ya fahimci ga yanda za a yi alama, yanda za a gane. To wannan kusan da aka samu haɗin kai na masu yin wannan tsarin, shi yasa har Turancin ya zo ya zauna, har ya kasance har yanzu muna aiki da shi. Ina fata an fahimci wannan. Wannan shine abin da ya shafi tarihi a taƙaice na yanda aka samo matsala na abin da ya shafi ajami, wanda har yanzu akwai wanda in za su rubuta wasiƙa ma da ajami suke yi. Idan har akwai sauran lokaci, ina ga za mu yi amfani da allo mu rubuta mu ga misali yanda ake yin ajami. Bayan nan, masana fannin Hausa sun ce Turawa ne suka ƙagi rubutun Hausa da salon rubutunsu, kamar yadda aka naƙalto Yahaya, Zaria, Gusau da Yar'adua 2006, suna cewa tun kafin Hausawa su fara yin amfani da wannan hanyar rubutu, Turawa ne da kansu suka fara yin amfani da wannan hanya, suna rubuta Hausa da wasu harsunan Afirka ta Yamma a cikin ƙarni na 18. Wato mu Hausa a nan a tarihi ana nan ana communicating ne kawai, ana magana tsakanin juna da yaren Hausa. Amma rubutawan ba a iya rubutawa da Turancin bokon ba. Sai da Turawan suka shigo, suka zo suka koyi harsunanmu, sai suka sarrafa wannan yaren nasu, sai suka fara rubuta shi da yarensu. A nan Afirka ta Kudu muna da yaruka daban-daban. To Hausa yana ɗaya daga cikin manya-manyan harsuna da ake aiki da su a nan Afirka, wanda a tsarin yarukan duniya, idan kun san yaruka muna nan da su da yawa, akwai wani yare da in ka ji ma za ka ji baka taɓa jin shi ba. Wani in an kira maka sunan wani yare ba lallai ka iya maimaita shi ba. A tsarin yaruka harsuna na duniya, harshen da ya zo farko na masu jin shi da yawa a duniya shine harshen China, wanda ke ƙasashen ƙasar Sin kenan. Harshen China ita ce ta zo na ɗaya a duniya na masu jin yaren da adadin mutane suke ta ƙaruwa. Turanci ne ya zo kusan na biyu ko na uku. Harshen Hausa ya yi ƙoƙari ya zo a na 30 a jerin harsuna da ake ji a duniya. Bayan nan, shi kuma Bahaushe ya fara yin amfani da wannan salon rubutu ne bayan Turawan sun ci shi da yaƙi a farkon ƙarni na 20. An kafa makarantar boko ta farko a shekarar 1909 a garin Sokoto. Bayan Turawa sun zo sun ci Afirka da yaƙi, su ne suka kafa wannan makarantar boko a nan ƙasar mu ta Sokoto a shekara ta 1909 a garin Sokoto. Amma bata samu karɓuwa ba, sai aka ɗage ta daga can, wato Sokoto, aka dawo da ita Kano. Wacce a yanzu haka tana nan a Kano, ana kiranta makarantar Ɗan Hausa. Gurbin wannan makaranta yana nan a Kanon Dabo, cikin anguwar Nasarawa GRA, wanda a yanzu ake kiranta Gidan Hausa. A yanzu haka mutum ya je GRA, Nasarawa GRA, zai samu wannan makaranta ta Ɗan Hausa. Ita kuwa kalmar boko, Farfesa Bunza 2009 yake bayani akan cewa asali kalmar boko mun aro ta ne daga kalmar book a Turanci. Book kuma idan ka duba spelling na book a Turance, ya ake spelling nata? BOOK shine book. Shi kuma Hausa, Bahaushe shi yana da irin aron kalma da kuma canja abu. Sai je ya ɗauko wannan kalma ta book, sai ya sarrafa ta, sai ya ɗauko O da tsakiya, sai ya tura ta ƙarshe, sai ya sarrafa ta, sai ya kira ta da suna boko. Ina fata an fahimta. To da haka ne Hausa suka faro suna, suka sa mata suna boko. Amma shi fa Farfesa Bunzan nan, shi fa a fahimtan shi ne cewa fa Hausan sun samo ne daga boko. Sai ya ba da wannan dalili nashi na cewa ga yanda asali aka faro ta. Wannan shine takaitacciyar tarihi na wato ainihin harshen Hausa, yanda aka faro rubutunta. Bayan nan kai tsaye zan shiga wato ainihin baƙaƙe da wasullar Hausa.
Baƙaƙe, mecece, menene ake nufi da baƙaƙe? Baƙaƙe wasu abubuwa ne, alamomi ne wanda ake iya bambanta kalmomi yanda suke fita, wanda da su ne ake haɗawa a haɗa kalma. Kalma kuma in an haɗa su da yawa shine take ba da jumla. Ina fata an fahimta. Jumloli kuma in an haɗa da yawa sai ya ba da wani labari. Wannan shine. Na farko, kamar yadda muka fara, baƙaƙe. A baƙaƙe da wasular Hausa muna nan da su sun kashi kashi biyu kamar yadda na yi bayani. Baƙaƙe daban, wasula daban. Wasula su ne wanda suke ba da wani sauti na daban, haka nan baƙaƙe su ma tsarin su daban. A wasula suna nan guda biyar, suna nan kamar haka. Na farko akwai A, na biyu akwai I, na uku akwai O, na huɗu akwai U, na biyar akwai A. Wayannan su ne haruffa, afuwan, wasula na Hausa. Bayan nan akwai kuma baƙaƙe na Hausa. Baƙaƙen Hausa na farko akwai ba, akwai ca, akwai da, akwai fa, akwai ga, akwai ha, akwai ja, akwai ka, akwai la, akwai ma, akwai na, akwai ra, akwai sa, akwai ta, akwai wa, akwai ya, akwai za. Wayannan su ne wasula da baƙaƙe na Hausa. Bayan nan sai ya kasance a ciki, ai asali wa'innan na Turanci ne aka samu aka sake rattaba su a nan. To akwai kuma asali wanda haruffa ne ko kuma in ce baƙaƙe ne na Hausa wanda babu su a cikin na Turawan. Kuma kenan ya kasance dole sai an ƙirƙiro yadda za a yi a samo wa'innan a saka su. Bayan nan shine sai aka je aka samo wasu hanyoyi da yadda za a samo wasu baƙaƙe da wasula. Shine sai aka samu wasula masu ɗauri. Kamar misali, au da kuma ai. Ai da au, wayannan wasula ne wanda aka haɗa su guda biyu sai ba da wani abu daban. Ina fata an fahimta. Ai, kun ga an haɗa da a da i, shine sai ba da ai. Bayan nan sai aka sake samun au, shi kuma an haɗa da a da u. Bayan nan sai aka zo akwai wato baƙaƙe guda 32 a fagen nazarin sauti a daidaitacciyar Hausa. Baƙaƙe 20, akwai baƙaƙe guda 24 daga cikin su ne ake kira sauƙaƙa. Takwas kuma masu aure ko masu goyo. Akwai guda takwas da ake kiransu masu ɗauri ko masu goyo. Wayancan sauran kuma ana kiransu sauƙaƙa. Na farko cikin sauƙaƙan muna da ba, wanda ake rubuta shi kamar B a turance. Ba, kamar misali a cikin baba, idan misali za mu ba da misali na cikin kalma. Na biyu akwai fa ta cikin fata. Na gaba akwai ɓa, wanda a cikin jerin da muka karanto babu ɓa a ciki. To ɓa ɗin nan ba ne aka mishi lanƙwasa a kai, shine sai ya ba da ɓa. Ɓa ɗin nan kamar misali ta cikin taɓarya. Ɓa, taɓarya. Bayan nan akwai ta huɗu, ma ta cikin mama. Akwai na ta cikin nono da dai sauransu. Bayan nan akwai ja, misali jaki. Na gaba akwai ta ta cikin tafi. Na gaba akwai da ta cikin dodo. Na gaba akwai ɗa. Shi ma ɗa ɗin nan babu shi a cikin jerin wanda Turawan suka kawo. Sai daga baya aka samo ɗa, su kansu Turawan da kansu suka sarrafa wannan daga da, shine aka ma da lanƙwasa a kai, shine ya ba da ɗa. Misali, ɗaki. Na gaba akwai la, misali, lalo. Na gaba akwai sa, misali, sara. Na gaba akwai za, misali, zaki. Na gaba akwai tsa. Tsa babu shi a cikin jerin da muka lissafo a baya. Kasancewa yanzu yana cikin Hausa, kun ga dole ne a samu yanda za a yi a samo wannan baƙaƙe, baƙi. Shine aka samu sa, aka yi mishi wani ɗan alama a sama don ya bambanta da wancan. Shine misali ta cikin tsutsa. Na gaba akwai ra, Ra ɗin nan shi kuma ya kasu kashi biyu. Akwai ra mai buge, akwai kuma mai kaɗi. Ra na farko misali ta cikin rago. Ra na biyu misali ta cikin furucin randa. Ra ɗin ta randan ya kaɗa ne, shi yasa ake kiran shi mai kaɗi. Sannan shi kuma wancan na farko bugi kawai yake yi, bugu. Shi yasa ake kiran shi ra buge da kuma ra kaɗe. Kaɗe. Bayan nan akwai kuma harafi na sha, misali kalmar shayi, shi kuma sha wani alama ne da ake jan shi haka. Na gaba akwai ca, misali ta cikin caca. Na gaba akwai misali ya, misali na cikin yaro, yalo da sauransu. Bayan nan akwai ka ta cikin kare, akwai kuma ƙa wanda babu shi a cikin jerin baƙaƙe da suka ba da na asali na Turawan. Misali shi kuma ka ne aka mishi lanƙwasa a kai sai ya ba da misali ƙoƙo. Akwai kuma ga, misali na cikin goro. Na gaba akwai wa na cikin wasa. Akwai ha, misali haihuwa. Na gaba kuma akwai alamar hamza, wani alama ne da ake sa shi a sama ɗan ƙarami hakan nan, wacce take zuwa a cikin ‘ya'ya. Misali wanda zai rubuta ‘ya'ya zai sa alamar akan ya, zai sa ‘ya sannan ya ƙara ‘ya a gaba, sai ya ba da misali ‘ya'ya. Wannan su ne sauƙaƙa kenan. Sannan a ɓangaren abin da ya shafi baƙaƙe masu goyo, wanda ɗaya ne aka ɗauko mishi wani ɗaya aka ɗora mishi, shine sai ya goya na gaban. Misali ka in aka goya mishi wa zai zama menene? Kwakwa. Ƙa in aka goya mishi wa zai zama ƙwa, kamar misali ta cikin ƙwai. Ga idan aka goya mishi wa zai ba da me kenan? Gwa, misali ta cikin agwagwa. Bayan nan akwai kuma misali ka in aka goya mishi ya zai zama kya, misali ta cikin kyanwa. Sannan akwai ƙa, shi ma in aka goya mishi ya zai zama ƙya, kamar a cikin ƙyasbi. Sannan akwai misali ga in aka haɗa shi da ya, shi kuma zai ba da sautin gya, kamar misali ta cikin gyara.
Ce wannan a haruffan ɗin da ke shi da board ɗin kawai ba sai a ko da sai ka wuce kawai. Za ka gani.
Bayan nan akwai kuma misalin ya, kamar ta cikin ‘yanci. Akwai kuma sauti da ke gaba wanda yake ba da fiya, misali fyaɗe. To kasancewar abubuwan suna da yawa, zai ƙoƙari in rubuta wasu a allo don a samu a iya bambance su.
Baƙaƙe masu goyo. Na farko akwai kwa. Idan aka haɗa ka da wa shine zai bada misalin, zai bada sautin kwa. Misali ta cikin kwa, kwa. Akwai misali ga, wannan ana kiran shi ya ne. Shi kuma in an haɗa su za su ba da misali gya, misali ta cikin gyale da dai sauransu. To kasancewar ba mu da lokaci takaitacce ne, zan takaita shi. A ɗazu na yi magana akan abin da ya shafi ajami, na ce zan ba da misali na ajami. Ajami, kamar yadda na yi bayani, an samu saɓanin mutane daban-daban na yadda suka yi tsarin rubutunsu. Wannan misali ne na rubuta. A harshen Larabci akwai abin da ake kira sa, wanda a Hausa babu shi. Sai aka ari sa ɗin nan, sai aka ba shi a matsayin sautin ca. Misali masallaci, wannan an rubuta masallaci, wannan ma masallaci ne. Lamun ɗin nan an sa mishi ja a gaba don ya ba da la shi, nan kuma ba a sa ja ba a wurin. Amma shi mai karantawa in ya zo, saboda su wannan haka shi ya yi alamar shi, shi da ya zo karanta ya rubuta shi kawai yana ga zai iya karantawa. Sannan wasu kuma ba ma sa saka wayannan, domin a lokacin da aka yi amfani da rubutu ba ma a sa ɗigo a kai. Daga baya ne aka zo aka samu ci gaba har ake amfani da ɗigo a cikin wato harafi ma na abin da ya shafi ainihi na shi larabcin ma tukunna kafin a zo ga ainihin Hausa. Kasancewan lokacin takaitacce ne, shi yasa nake takaita abun. Abu da ke gaba, zan shiga abin da ya shafi wato ainihin raba kalma da kuma haɗa kalma. Na'am, wannan yana ɗaya daga cikin ababen da mai rubutu ko marubuci ya kamata ya sa hankali a kai. Akwai kalmomin da ya kamata ya san cewa ana raba su, akwai kalmomin da ya kamata ya san cewa a haɗe ake rubutawa. Wannan shine na wato ainihin abin da ya shafi wato ƙa'idoji na haɗe kalma da kuma rabe kalma. Da farko za mu fara da ainihin haɗe kalma, domin a dokokin Hausa akwai wasu kalmomin da ba a raba su. Daga cikinsu akwai na farko wanda ake kiran shi zagin aikatau ko kuma sababben aikatau. Na biyu akwai kalmomin jama'u. Na uku akwai kalmomin nuni. Na huɗu akwai kalmomin tambaya. Na biyar akwai wajen rubuta sunaye. Wa'innan abubuwa ne wanda idan marubuci ya zo rubuta su, yana da kyau ya fahimta, ya sani cewa fa a dokan rubutun Hausa wa'innan a haɗe ake rubuta su. In baka san su ba ka je sai ga mutum yana ta rubutu, shi yana ga kaman yayi abu daidai ne. In an zo an mishi gyara sai yana ga kaman an ci mishi fuska. To wa'innan Hausa suna da dokokinsu. Wa'innan da na rubuto a dokan Hausa ba a wato ainihin raba su. Zan ɗauki misalin farko na zagin aikatau. Kalmomi ne da suke nuni ga wani aiki da aka saba aikatawa. A wato zancen Farfesa Bunza 2002 ya kira su da suna sababben lokaci. Aiki ne wanda aka saba gabatarwa, wanda in an zo bayani ana magana akan abin da aka saba yi. Waɗannan kalmomi a gaurayayyu ne. Ana gauraya wakilin suna da wato misali kan ko ke. Misali a cikin jumla, idan ya ta haɗu da kan, sai a ce sai ya zama yakan, domin an haɗa ya Da kan, yakan, ina fata an fahimta, yakan je kasuwa kowane rana, kowace ranar Alhamis. Yakan fito ƙarfe 9 na safe. Wayannan aiki ne da aka saba. So kana ba da labari ya kan, ya ɗin wakilin suna ne. Ana ba da labarin misali Musa, sai a ce Musa yakan. Ina fata an fahimta. Na gaba akwai kuma idan su ta haɗu da kan, sukan. Idan ta ta haɗu da kan, za a ce sukan, afwan, takan. Idan mu ta haɗu da kan, sai a ce mukan, mukan yi abu kaza. Duka waɗannan aikatau ko sababben lokaci a haɗe ake rubuta su a dokar rubutun Hausa. Misali, da rana suke barci, yakan sayi ƙosai da safe. Ni nakan sayar da littafin Ahalari. Bala da Binta sukan tafi makaranta tare. Akan dafa zogale. Akan ana haɗa su ne tare, ba za a raba su ba. Wannan shine a doka na wato ainihin haɗe kalma. Sannan akwai kuma kalmomin jama'u, wanda kalmomin jama'u irin su kowane, kowanne, kowacce, kowace, koyaushe da kowaɗanne. Wayannan kalmomi su ma a haɗe ake rubuta su a tsari na dokokin Hausa. Kowane mutum, kowane ana haɗa su a kalma guda ɗaya. Ya riƙa tuna Ubangijinsa. Kowane mutum ya riƙa tuna Ubangijinsa. Kowanne gari yana da sarki. Kowanne, ba za ka raba kowa, kowanne da kowa da kuma wanne ba, duka a haɗe za a rubuta. Kowace rana kasuwa ce. Kowace su ma a haɗe za a rubuta su, ba za a rubuta kowa sannan a raba ce daban ba. Kowace, kowace, ko kuma a rubuta ko daban a sa wacce daban, ba haka ba ne. Dokan Hausa za a haɗa su a tare. Bayan nan, a riƙa faɗin gaskiya a koyaushe, koyaushe, ba za a raba ko daban yaushe daban ba. Sannan akwai kuma kalmomin nuni. Misali, wannan, wancan, waɗannan da waɗancan ba. Dukansu su ma a haɗe ake rubuta su. Misali, wannan littafin yana da nagarta. Waccan littafin ba shi da nagarta. To, wayannan duka a haɗe ake rubuta su. Sannan kuma akwai kalmomin tambaya. Kalma ce da take zuwa da an faɗe ta ka fahimci, ka san tambaya ake yi. Misali, wane, wacce, mene, waɗanne. Dokar rubutun Hausa a rubuce a tare ake rubuta su. Wanne ne yake magana? Wane ne yake magana? Wace ce ta gaya maka? Da dai sauransu. Sannan akwai kuma sunaye. Wajen rubuta sunaye a doka a haɗe ake rubuta su, ba za a haɗa su ba. Kamar misali, a dokan Hausa ana rubuta Al-Ƙur'ani. To mu sai mu zo sai mu rubuta al, sai mu raba, sai mu rubuta Al-Ƙur'ani daban. Wasu daga cikinmu kenan. Don haka yana da kyau mu gyara. Al-Ƙur'ani a haɗe ake rubutawa, Almasihu duka a haɗe ake rubutawa, Ɗanlami, Alhaji, Abdulaziz, na kowa da dai sauransu. Wannan duka a doka, ƙa'idan dokan Hausa a haɗe ake rubuta su. Sannan akwai ƙa'idojin raba kalma. Raba kalma, kalmomi ne wanda suke zuwa ana rubuta su ɗai-ɗai. Kamar misali, na, wannan daban ake rubutawa. Misali, na yi noma, na daban, yi daban, noma daban. Zan yi noma, zan yi bana, zan daban, yi daban, noma bana. Ya ɗora kofi a kan faranti. Za su ci, wannan za daban, Su daban, ci daban, abinci daban. Haka ake rarrabe kalmomin. Wannan a tsarin doka ne. Sannan kuma akwai wakilin suna wanda su ma in sun zo daban ake rubuta su. Misali, na wakilin suna ne, maimakon in kira suna na sai in ce na yi dariya a lokacin da ya ce da mu yake magana. Ni na rubuta jawabin. Akwai kuma wakilin suna na gaba wanda misali kana magana da wani, kai, ke, ku, ka, ki, duka wannan daban su ma ake rubuta su, ba a haɗa su da wata kalma a tare da haɗe da ita. Sannan bayan nan akwai wakilin suna shi ma na daban. Na farko kanka kake magana da shi, na biyu kana magana da wani, na uku shi ma da wasu kake magana, misali wanda ba su nan, shi, ita, su, ya, ta da dai sauransu. Misali, shi ya gina gidan. Sannan akwai wani wakilin suna na daban shi ma, misali, ya mare shi, sun jefa shi, sun daban, jefa daban, shi daban, ba za ka haɗa jefa shi a haɗe a kalma ba. Sannan bayan nan akwai kuma kalmomi masu zaman kansu. Kamar a dokar rubutun Hausa, duk kalmar da take cin gashin kanta a cikin rubutu ba a haɗe ake, ba a haɗe da, ba a haɗa ta da komai. Misali, Mariya mai dafa tuwo, Mariya daban, mai daban, dafa daban, tuwo daban. Wannan shine misali na wannan. Sannan kuma akwai harafin A, wanda shi ma harafin A yana da doka na yadda ake rubuta shi. Idan harafin A ya zo a matsayin harafi mai zaman kansa a cikin rubutun Hausa, doka ta ce a rubuta shi a ware. Misali, a lokacin da Ado ya zo, A daban za a rubuta, ba za ka haɗa a lokaci ba. A lokaci A daban za a rubuta shi. Kuma kenan yana da kyau mu fahimci wannan. Akwai kuma kalmomin sharaɗi. Kalmomin sharaɗi kamar irin su idan, sai da in. Idan na zo, in ya zo, sai da ya zo. Duka wannan daban-daban ake rubuta su. Akwai kuma alamomin rubutu wanda yana da kyau mu san su. Akwai misali aya, tana da nau'uka guda uku. Ita ayan. Aya wuri ne wanda yake zuwa, alama ce wadda take zuwa idan an gama rubutu, ka gama bayanin da kake so ka yi, sai ka ɗiga shi. Akwai kuma ayar tambaya, kana tambaya to sai ka sa wannan ayar ta tambaya. Bayan nan akwai ayar motsin rai, misali abin tashin hankali, ayya, an baka labarin mutuwa sai ka ce ayya, ko wani abu makamancin wannan, alama ta motsin rai kenan. Sannan akwai tagwayen ayoyi, ɗigo ne guda biyu wanda suke zuwa ɗaya a sama ɗaya a ƙasa. To, mai nuna alamar lokaci ya zo, kuma ga su abubuwan da nake so na yi bayani a kai suna nan da yawa. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa masu muhimmanci, wato alamomin rubutu kenan. Suna nan na kawo su ƙwaya 12 ne dama, da dai sauransu. To, kasancewar ba mu da lokaci, zan yi ƙoƙari in tsaya da maganan nawa a nan. Akwai insha'i wanda ban ma zo kan shi ba, wanda duk wanda ke buƙata wannan takarda daga baya insha Allah za mu tura ga masu buƙata. Wannan shine. Sannan daga ƙarshe a cikin kammalawa na, ina so in yi bayani a wato domin aiki da harshen Hausa, lallai ne marubuci ya san me zai rubuta don jawo hankalin makaranci. Kai mai rubutu yana da kyau ka rubuta abin da zaka jawo hankalin mai karantawa ne tun daga farko, sannan har ka shiga wato ainihin bayanin da zaka yi, sannan kuma ka yi rufe wannan bayanin da kake so ka yi a ƙarshe domin ya fahimce ka a taƙaice. Sannan daga ƙarshe, duk mai rubutu yana da kyau ya kiyaye abin da zai rubuta, kar ya rubuta abin da zai kawo tashin hankali tsakanin mutane gabaki ɗaya. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu marratan thaniya. Assalamu alaikum.
Allahu akbar. A takbir. To alhamdulillahi, kamar da na faɗi tun da ke zaune a nan marubuta, A kafafe na sada zumunta mukan ci karo da matsaloli irin wayannan, shi yasa muka sa wannan darasi tun daga farko don kada ya kasance daga zuwa ƙarshe kowa ya gaji yana bacci, kowa ya buɗe kunnuwansa don a yi karatu da ya ba mu. A kai tsaye dama za mu ci gaba da wannan lecture na biyu, wanda za a yi mana shi akan tsarin aikin jarida, wanda Malam Mu'azu Husaini zai Adam zai gabatar, wanda ma'aikaci ne na gidan rediyo. Amma kamun nan, kamar da muka ce, muna da bakin alkhairi wanda suka yi tattaki daga wurare daban-daban, jihohi, garuruka daban-daban, suka kawo mana ziyara zumunci don taya Assistant Organizing Secretary namu murnan aure da ya gabatar jiya. A cikin wannan tawaga muna da Abubakar Sadiq bin Muhammad daga FCT Abuja, wanda shine shugaban kwamitin media na babban birnin tarayya Abuja. Akar makalla, barka da zuwa. Muna da kuma Ishaq Musa Wanka, mai sarauta Jarman Wanka kenan, shi ma ya taho daga Lafiya, jihar Nasarawa. Malam, barka da zuwa. Sannan muna da Musa Rabiu Iliyasu, CIO, Chief Information Officer, Kitabu wa Sunna Azare. Masha Allah. Muna tare kuma da Abubakar Sadiq Muhammad.